Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wato ASUU ke zargin gwamnatin tarayya da ƙoƙarin nakasta fannin ilimi ta cikin ƙudurin sabunta dokar haraji da ke gaban majalisar tarayya. Fadar shugaba Bola Tinubu ta ce manufarta shine inganta ilimi tun daga tushe, duba da tarin matsalolin da suka yi fannin ƙawanya. Rundunar haɗin gwiwar jami'an tsaro ta Operation Fansan Yamma sun yi nasarar murƙushe wani sansanin Lakurawa a jihar Sokoto, a wata musayar wuta da ta yi sanadiyyar mutuwar jami'an tsaron har mutum biyar. Wakilin al'ummar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji a zauren majalisar tarayya, Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa, ya ce lokaci ya yi da ya kamata a kawo ƙarshen gabar da ke tsakanin tsoffin gwamnonin Kano biyu, Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ko suna so, barin kama bakina, na ce zan kama bakina kan in rashin kunya, amma in ba ka ba zan ce ko suna so ko ba sa so, dole ne sai mun yi duk abin da za mu yi iya ƙarfin mu mun daidaita Kwankwaso da Ganduje.
Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum. Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Da alama har yanzu akwai sauran rina a kaba kan batun ƙudurin gwamnatin tarayya na sabunta dokokin haraji da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aika wa majalisar tarayya, wanda hutun Kirsimeti da na ƙarshen shekara da majalisar ta tafi ake ganin ya haifar da tsagaita musayar yawu tsakanin ɓangarorin da ke goyawa ƙudurin baya da kuma masu hamayya da tsarin. Har ma dai kafin nan an tabbatar da jinkirta ci gaba da yi wa ƙudurin karatu na uku, kamar yadda mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya shelanta hakan a wancan lokaci. Yanzu haka dai 'yan majalisar sun dawo daga hutun tun a ranar Talatar da ta gabata, kuma za a ɗora ne daga inda aka tsaya a shekarar 2024 da ta gabata. Waɗanda kuma alamu ke nuni har yanzu akwai waɗanda ke kan kujerar naƙi da aniyar sai sun ga abin da ya tura ya buzu naɗi ta hanyar yin fatali da dokokin da suke da yaƙinin na iya cutar da ɓangarorin da suka shafi rayuwar al'ummar da suke wakilta. Daga cikin ɓangarorin da waɗansu ke hasashen cewa ƙudurin dokar na iya yi wa illa har da hukumar nan ta asusun tallafawa manyan makarantu ta ƙasa wato TETFund, wanda ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wato ASUU ke da tabbacin gano lauje cikin naɗi. Har ma take ganin matuƙar aka tabbatar da ƙudurin ya zama doka, to babu shakka ilimin manyan makarantu sai ya shiga halin ƙaƙa na kayi fiye da wanda ake gani a yanzu. Ta cikin wata hira da yi da sashen Hausa na BBC, shugaban ƙungiyar ASUUn reshen jihar Kano, Farfesa Abdulkadir Muhammad, ya buƙaci dukkanin ɓangarorin da ke da ruwa da tsaki kan su yi dukkanin mai yiwuwa wajen dakatar da ɓangaren dokar da suke zargin zai naƙasu ga asusun tallafawa manyan makarantun, duba da irin gudunmawar da TETFund ɗin ke bayarwa ga ci gaban ilimi.
Abin da gwamnati take son yi shine tana son ta kashe wannan hukuma ne, tunda ta faɗa cewa daga shekara ta 2030 ba za ta ba TETFund komai ba. A yanzu wannan kuɗin da za a dinga karɓa za a dinga tura shi ne wannan banki da suke ƙoƙarin kafawa, watan bankin bawa ɗalibai bashi, watan NELFUND. Yanzu duk kuɗaɗen da za a karɓa nan suke ƙoƙarin su dinga turawa. Kuma tun kafin a kafa wannan NELFUND na ba ɗalibai bashi, ƙungiyarmu ta yi watsi da wannan tunani da ake da shi. Mun yi Allah waje saboda mun faɗa cewa ba alheri ba ne a ɓangaren ilimi a ƙasarmu ta Najeriya.
Sai dai ƙungiyar ta ASUU na wannan hasashe ta bakin shugabanta na jihar Kano, Farfesa Abdulkadir Muhammad, a hannu guda kuma gwamnatin tarayya na ganin ba ta da wani shiri da ya wuce tallafawa ilimin tun daga tushe. Wanda a cewar Malam Abdulaziz Abdulaziz da ke taimakawa shugaba Tinubu a kafafen yada labarai, gwamnatin ta yi duba da irin maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa a kan gine-ginen manyan makarantun. Shi ya sa ma ta ga dacewar yin wannan garan bawul ɗin ta yadda fannin ilimin zai amfana tun daga tushe.
Wanda kuɗin nan ba aikin da za a yi da shi sai maganar abu biyu kawai: gine-gine a jami'o'i da manyan makarantu, sai kuma scholarship, tallafin karatu, da kuma kuɗin research ko wani abu da ake daga baya. So wato dai a taƙaice dai kuɗin nan gaba ɗayan shi a matakin sama yake ƙarewa.
Baya zuwa ƙasa.
Baya zuwa ƙasa. Amma kuma a wani hannun in ka duba za ga gaba ɗaya ma'aikatar ilimi ta ƙasa budget ɗinta bai wuce kashi 1/3 na wannan ɗin ba. Sannan an bar tushe ilimin firamare, ilimin sakandare, ilimin sana'o'i.
firamare,
Da an bar su an zo an tankara kuɗin nan a wannan abu ɗin. So ba wai an ce za a rufe waɗannan hukumomin ko za a hana su gudanar da aikin su ne, a'a. Abin da kawai aka ce shine maimakon yanzu wannan tsarin da ake yi, sai za a canza tsarin ya zama na cewa su yi budget sai su kawo sai a ba su kuɗi.
Kamar yadda raguwar ma'aikatu
Kamar yadda sauran ma'aikatu. So wannan shine abin da ake so a yi. Babu wanda yake da niyyar kashe ilimi ko kuma kashe hukumomi irin su NITDA ko NASENI da yin wasu abubuwa na intervention. Amma tsarin a wanda kusan ya ma fi gaskiya da gaskiya, ya fi transparency, a ce ok, misali yanzu ai duk suna da karɓar proposal da kuma buƙatu na makarantu, na jami'o'i, na wane ne. A shekarar nan za mu gina theater ko lecture hall, ɗakunan karatu guda 200 a sassa daban-daban na Najeriya.
ɗakunan karatu,
Ga kuɗin da muke buƙata. Za mu kashe naira biliyan 100 a hanyar ba da tallafin karatu. Gashi in suka kai majalisa suka yi defending, sai su zo a samu yadda kowace ma'aikata ake mata releases, a riƙa ba su suna gudanar da waɗannan ayyuka.
Malam Abdulaziz Abdulaziz kenan da ke taimakawa shugaba Bola Ahmed Tinubu a kafafen yada labarai. Wata babbar matsala da ke damun ƙasar, musamman ma a wannan yanki na arewa, ita ce matsalar tsaro. Har ma dai daga ɓangaren jami'an tsaron da gwamnatin ta girke a shiya arewa maso yamma ƙarƙashin dakarun haɗin gwiwar Operation Fansan Yamma na iya nasu ƙoƙarin wajen ganin sun daƙile ayyukan 'yan ta'adda da ke barazana ga rayuka da dukiyoyin al'umma. Ko a wannan rana ta Alhamis, rundunar ta fitar da wata sanarwa da ke tabbatar da irin nasarar da suka samu a 'yan kwanakin nan na murƙushe tare da tarwatsa sansanin Lakurawa a wani yanki da ke jihar Sokoto. Nasarar da a cewar Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi ke cewa sun same ta ne ta hanyar irin gudunmawa da kuma haɗin kan da al'ummar mazauna wannan yanki ke basu.
Mun samu bayanai da suke nuna cewa 'yan ta'addan Lakurawa suna tattaruwa a wani surƙuƙi da ke tafkin Kicira kusa da Balle, ƙaramar hukumar Gudu ta jihar Sokoto, inda ranar 11 ga wannan wata na Janairu dakarunmu suka gudanar da wani samame kan wannan maɓoyar, inda muka yi nasarar tarwatsa maɓoyar tare da hallaka 'yan ta'addan Lakurawa guda shida. Bayan hallaka waɗannan 'yan ta'adda guda shida, dakarunmu sun yi nasarar ƙwace wasu makamai da ƙwayoyi na sa maye. Misali, akwai bindiga ƙirar AK-47 guda huɗu, akwai ma'adinin alburusai wato magazin guda uku, da kuma akwatunan alburusai mai kaliba 12.7 na milimita. Dakarunmu sun yi nasarar amsan jigidar alburusai guda 77 da kuma alburusai guda 103 na bindiga ƙirar PKT. Sannan kuma akwai babura da jami'anmu suka ansa daga waɗannan 'yan ta'addan. Amma dai abin baƙin ciki, dakarunmu guda biyar suka kwanta dama a yayin gudanar da wannan aikin. Don haka muke gabatar da ta'aziyyarmu ga hukumomi tare da kuma iyalin waɗanda suka kwanta dama domin wannan aikin.
Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi kenan mai magana da yawun dakarun haɗin gwiwar rundunar tsaro ta Operation Fansan Yamma. Idan muka gangaro Kanon Dabo kuwa, al'ummar jihar na ci gaba da ƙirga riba ko asara daga irin jagorancin ko wakilcin da ake musu a matakin tarayya ko jiha. Farawa da karamar hukumar Tarauni, inda ɗan majalisar yankin na jiha wato Honorable Kabiru Sule ya jagoranci ƙaddamar da aikin gina cibiyar lafiya da kuma gina magudanan ruwa a mazaɓin Gyaɗi-Gyaɗi ta arewa da ta kudu. A wajen ƙaddamar da waɗancan ayyuka ne aka jiyo shugaban karamar hukumar Taraunin Honorable Ahmad Ibrahim Sekure na zayyano irin ci gaban da al'ummar yankin ke samu a matsayin wata riba ta zaɓen da suka yi wa jam'iyyar NNPP.
Lafiya shine ginshiki na rayuwa. Duk abin da zaka yi sai da lafiya, in ba lafiya ba zai ma yiwu ba. Shi kuma ilimi shine zai koyar da kai ko kuma zai nuna ma menene bambancin abin da yake da kyau da abin da bai da kyau. Duba da yanayin yanda mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf harkan ilimi a jihar Kano ya sa ta a cikin tana buƙatar ɗauki na gaggawa, to state of emergency, to shi yasa mu ma muka ga ya kamata mu tallafa mar domin mu haɗa kai gaba ɗaya da shi. Baya mun yi aiki na constituency project, mun yi aikin asibiti irin wannan.
A mazaɓa ta Hotoro, wanda alhamdulillah an kammala wannan aiki kuma al'umman wannan yanki suna amfana da shi. Kuma bayan haka akwai katafaren block na makaranta irin na Subeb da muka yi a hukumar Tarauni a mazaɓar Darmanawa a chapter ɗan tsinki, wanda yanzu haka shi ma mun gama shi, kuma muna jira mai girma gwamna ya ce in Allah da zai zo shi zai ƙaddamar da buɗe wannan asibiti. Wannan ci gaba ne ƙwarai, kuma muna sa rai kowace mazaɓa in Allah da za mu duba ɓangaren ilimi ko ɓangaren lafiya, duba da yanayin wanda ya fi lalacewa a cikin mu ɗauka mu gyara domin al'umman wannan.
Honorable Ahmad Ibrahim Sai Kure, shugaban ƙaramar hukumar Tarauni. Shi ma shugaban ƙaramar hukumar Minjibir yabo yake sha ta bakin Muntari ɗan Drum kan ƙoƙarinsa na ɗaukar nauyin karatun waɗansu ɗalibai da ke karatu a fannin lafiya, wanda ɗan Drum ɗin ke kallon a matsayin wani ɓangare na cikar burin gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Muna godiya mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf wajen aikace-aikacen alkhairi da kake a jihar Kano, musamman kuma harkar lafiya. Yanzu ga shugaban ƙaramar hukumar Honorable Jibrin Nalado da mataimakinsa Abubakar Babar, sakataren sa Honorable Ala Hassan sun ɗau nauyin yara 'yan mata su 10 a makarantar lafiya ta Kazaure wanda za su je su ƙaro karatu. Duba da muna da ƙarancin ma'aikatan lafiya mata a ƙaramar hukumar Minjibir, wannan hangen nesan da suka yi, musamman shi shugaban ƙaramar hukuma, muna yaba masa duba da irin yadda ya da cewa a samu lungu da saƙo mata idan suna cikin matsala na harkar lafiya mata su dinga treating ɗinsu. Wannan abin jin daɗi ne, kuma muna so mu tabbatarwa da al'ummar ƙaramar hukumar Minjibir nan ba da daɗewa ba ma wa'annan yaran za a sake ɗaukar su kansu matan a ƙara, a kuma sake ɗaukar mazan a ƙara domin ci gaban ƙaramar hukumar Minjibir. Wannan abu ne wanda ya hange mai kyau, haka muke so duk inda aka ga wani abu wanda ba mu da shi a ƙaramar hukumar Minjibir, mai girma shugaban ƙaramar hukuma a jajirce a tabbatar da cewa an zo an yi. Kuma ga hanyoyi da suka damu ƙaramar hukumar Minjibir, mai girma shugaban ƙaramar hukuma inda za a iya yi da kai a yi, in kuma inda za ta bi gaban mai girma gwamna ne da ɗan majalisar mu na jiha shi ma Honorable A Abdulhamidu, kai ma muna yaba maka irin yadda kake ta bakin ƙoƙarinka wajen ci da ƙaramar hukumar Minjibir ga block block da abubuwa da kake.
Wannan shine bukatun al'ummar ƙaramar hukumar Minjibir, duba da ana ganin wayan an zo irin wannan ɗaukar ɗalibai kamar ana ɗiba 'yan jam'iyya ne wa inda suke cikin gwamnati.
Ba maganar jam'iyya ba ce, yaran nan sai da aka tace aka tsefe aka duba wanda suka cancanta, wanda suka samu credit ɗin da ake nema.
Honorable Muntar Ɗandiram kenan, guda cikin masu yaɗa an gizon gwamnatin Kano ta Kwankwasiya. Kwankwasiyar da Musbahu Ciranci ke ganin ta cancanci yabo a kowane mataki idan an yi duba da irin hidimar da mutane irin su Alhajiji na Gode ke yi mata. Har ma dai bai gushe ba sai da ya aika wani saƙo ga masu ƙoƙarin yi wa tafiyar tasu zagon ƙasa.
Abin da zai baka mamaki, mai girma SA Alhaji Jiddan Goda da irin su Zawa'i da Nura Bakwankwashi da su Ali a gyara da sauransu dai suka haɗu suka zaga gurin jami'an gwamnati suka nuna cewa taimakawa masu kare manufofin gwamnati a kafafen yaɗa labarai. Suka tara mutane suka ba su. Daga nan mai girma gwamna ya zo ya karrama su, ya nuna ƙoƙarin su, ya ce to shi ma ga irin taimakonsa. Ya zauna da su ya ga abin da zai baya, suka zauna suka yi shawara da shi. Amma abin mamaki sai waɗansu saboda su da abin da aka yi ba sa goyon bayansa in na alheri ne, sai in su za ka yi yanzu da su kai wa wannan abin ba fa za su yi magana ba. To bisa duk inda zargi ya ƙarfi, yan ƙungiyar Abba Tsaya da Kafa ne suke ɗaukan nauyin su, jami'an da gwamna ya cire saboda makarkashiya su suke goyon bayan, suke rigima da su Alhajiji. Ayan za ka yi rigima da su Alhajiji, da gwamna kake rigima direct, ba da wani ba.
Su bai kamata a basu ba ne duk wahalar da suka yi a baya, sannan kuma zancen Abba Tsaya da Kafar kaɗan nan ba an gama wannan magana gwamna ya ce a daina ba.
Idan za ka yi rigima da su Alhajiji da gwamna kai, a gaban mu gwamna ya magana ya ce zai zauna da su, zai ga abin da ya kamata a yi. Mu muna goyon bayan abin suke ba mu san duk abin da suke ba, suka nemo yadda za su taimaki yan rediyo ba dan kansa suka yi ba. To amma idan wasu yara za ku fito kuna hayaniya, wasu daga bayan fage su riƙa ɗaukar nauyin ku har da cewa za ku kai ƙara, to ina tabbatar muku in kun kai ƙara dan akuya zai je barbara ya dawo da ciki.
Musbahu Taranci kenan daga ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum a ƙaramar hukumar Kumbotso. Kumbotsan da matasan cikinta irin su Salmani Idris na Kabuga mai jama'a daga mazaɓar Kureken Sani ke koken halin kaka na kayan da siyasar yankin ta samu kai, har ma yake neman jagoran gwamnatin da ya gaggauta kawo musu ɗauki tun kafin wankin hula ya kai su dare.
Siyasar Kumbotso an fita daga ɓangaren siyasa an koma ɓangaren hassada da ƙiyayya, don wannan abubuwan da yake faruwa hassada ce da ƙiyayya.
Wani abin da yake faruwa?
Hatta magana da wancan kantoman yake ta wannan abubuwan filaye, idan ba zai manta ba, da mu da shi aka ba mu filaye a Abacha Youth Center, dan majalisar jiha an bayi certificate yana murna, amma alheri yau shine zai saka mu da irin wannan abubuwan.
Idan wala Allah an yanka filaye ne ba bisa ka'ida ba fa?
Ba wata bisa ka'ida, duk abin da ka sani na ka'ida an yi, ai hadda shi aka ba filayen.
Muna neman alfarmaka mai girma gwamna ka shigo harkar Kumbotso, saboda siyasar Kumbotso ta koma kiyayya. Dan yanzu abin da yake faruwa, duk wata gwagwarmaya da ake da mudan da ɗan kawo su ne Kumbotso wallahi.
To me zai hana ga misali tunda shi suna maganar Allah ya ba su, me zai hana ku bi su a zauna a tafi tunda ana jam'iyya a zauna uwa ɗaya uba ɗaya?
Ai su ne yayinsu a tafiyan nan, shi ya kamata ya zo i bi su ya ba da haƙuri a abubuwan da suke yi, sai a zauna a tafi. Daman uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, ai mu duk Kwankwasa muke bi, Kwankwasa shine ubanmu shine uwarmu a harkar nan.
Wai ga misali ku yi aiki tare don ganin cewar an ciyar da ita Kumbotson gaba.
Ai ba su ɗauko hanyar aiki taron ba ne, ina faɗa ma Allah.
Su kawo goron gayyata ba?
Ba su kawo ba. Matsalar da yake faruwa, wasu 'yan koro ne suka zagaye shi wanda ba za su taɓa barinsa ya motsa ba. Sun riƙe komai, su burin su kawai duk abin da suka dama a Kumbotso haka za a yi.
Sai dai matashi Salmani Idris na Kabuga na neman agajin jagororin jam'iyyar NNPP ne a lokacin da shi kuma kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'ummar yankin ya shagala wajen auna nagartar wakilci ko jagorancin da ake musu. Har ma a wannan karan kwamitin ya gano tarin ayyukan da ɗan majalisar Kumbotso a majalisar dokokin Kano ke yi. Kamar yadda shugaban kwamitin Honorable Abdullahi Gwazaye ke zayyano matakan da suke bi wajen tantance waɗannan ayyuka.
Daman al'adar wannan kwamiti ce duk ƙarshen zangon mulki ko ƙarshen shekara ya fito da rahotanni na irin ƙwazon da kowane ɗan majalisa yi a mazaɓin nan namu. Zuwa yanzu mun karɓi bayanai na ayyukan raya ƙasa da mai girma ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki ya aiwatar a mazaɓu daban-daban. Mun yaba da ɓangaren samarwa da matasa aikin yi permanent and pensionable da kuma ɓangaren samar da jari ga mata da matasa domin su dogara da kansu. Babu shakka ya ba da gudunmawa wajen bunƙasa harkar ilimi da kuma inganta fannin lafiya da kuma sha'anin ruwan sha. Domin in ka duba za a ga a cikin rahotannin akwai rijiyoyin burtsatse da ya samar a mazaɓin nan daban-daban da kuma samar da ajujuwa da makarantu da kuma samar da ɗakunan shan magani da asibitoci a faɗin ƙaramar hukumar Kumbotso, banda ɓangaren hanyoyi da kuma ɓangaren inganta hasken wutar lantarki. Abin da ya rage mana kawai wannan kwamiti namu ya haɗa kai da ƙungiyoyin ci gaban al'umma da ƙungiyoyin matasa domin shiga mazaɓu bibiyar wannan ayyuka, ziyara ta gani da ido, al'umma su shaida su faɗa da bakin su irin managartan ayyukan da mai girma Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki ya gabatar musu. Kuma babban aikin wannan kwamiti shine sa ido wajen ganin al'umma sun sha roman demokaradiyya da kuma fito da matsalolin al'umma ga masu mulki domin su gyara.
Yayin da Abdullahi Gwaza yake ya ba wakilin nasu na Majalisar Dokokin Kano, shi kuwa Ahmad Shawus mamaki ne ya ishe shi kan yadda ake yama ɗiɗin wani tallafi da ake cewa daga gwamnatin tarayya ya sako. Tallafin da yake ganin bai wuce a ce kansila a matakin mazaɓa na rabawa ba.
Zuwa ne in yi wa wani makawan ɗan siyasa a Kano Municipal kurari ko in masa ihu irin na siyasa da talakawan jihar Kano suke Allah wadai da irin wa'annan mutane wanda wai abin da kansila zai iya rabawa a cikin mazaɓarsa wai shine shugaban ƙasa na jam'iyyar APC wai zai raba, wai ka fito kafafen yaɗa labarai har kana biya ana yaɗawa cewar wai gashi wai za a raba wai shinkafa wai buhu 40 40 a duk local government ko sama da haka. Wannan abin takaici ne, abin kaico a lokacin da kuka jefa 'yan Najeriya tsaka mai wuya. Don haka mu a matsayin mu na talakawa na jihar Kano in yi kuma Allah wadai da wannan tsari da ake yi na Bola Tinubu. Wannan ba shine abin da Bola Tinubu ya kamata ya kawo 'yan Najeriya ba a matsayin sauƙi. Wancan fetur da aka ƙara mana aka ƙaƙaba mana wannan sharri na bat ake nema a cusa 'yan Najeriya wanda ya saba zuwa daga Rijiyar Zaki je Rima a kafa, yanzu haka yake zuwa ya je ya dawo saboda yanayi na kakanikayi na rashin abun hawa da kuma rashin abun hannu wanda zai amfani da shi saboda tsada ba za ta bashi ya iya biyan abin da zai je ya dawo. Kuma a wannan gaba nake so in gode wa mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf bisa wannan tagomashin alkhairi da yake yi wa 'yan midiya da kuma talakawa su nema murna, kuma sannan talakawa suna dawo dawo.
Ka zo kana godiya ga 'yan midiya ga gwamna Kano da ake raba musu mashina, to kai na ga ake to hanya kai ina naka mashin din?
Ai fata na gari Lamiri.
Da waɗannan kalamai na Ahmad Shawus mu tsallaka yankin kudancin Kano da sanatan yankin Abdurrahman Kawu Sumaila ya samar da wani aiki na gyaran madatsar ruwa da ke Tiga da Ƙaraye da kuma kafin ciri da nufin inganta noman ranin yankin. Wanda a ƙoƙari na cikar wannan buri ne ya taso wata tawaga kafa da kafa tun daga birnin tarayya Abuja domin gano inda za a kamo wannan aiki. Honorable Abubakar Ali Bullet shine wakilin Kawu Sumailan yayin zanta wasa da manema labarai. Ya bayyana wannan aiki a matsayin wata babbar riba daga irin zaɓin da al'umma suka yi wani Sumailan.
Ziyara ce ta gani da idanu abubuwan duk da aka nema jajirtaccen sanatanmu na Kano ta Kudu, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ya nema a kuma amince masa. Allah ya saka shugaban ƙasa da alkhairi, ya yadda aka amince kuma aka zo za a yi gyaran wannan manya-manyan da madamai guda uku a Kano ta Kudu, da na Ƙaraye da na Tiga, sannan da Kafin Ciri. Wannan insha Allah gobe za mu je, tunda mu samu mun ƙara sabo yanzu saboda dare yayi. Za a duba ga kai daga yashewa da inda kuma izargwaye, za a yi ƙoƙari a ɗinke a gyara ya zama ruwan zai zauna dan a ci gaba da bunƙasa harkar noma a wannan fanni namu jihar Kano. Ban yi kuri ba idan nace daman ɓangaren Kano ta Kudu ita ce ake kiwa kirari da food basket of Kano State, ba dan komai ba dan daman noman anan ake yi.
Bayan wannan akwai kuma wata gada da aka yi maganar za a gyara ta, ita ya abin ta yi?
Wannan gadar a cikin abubuwan da ine ma gadar nan a lokacin ta samu abin da ta saba samu na karaya daga ƙasa da sama, ta kan ruwa yake fasata, saboda haka dole a kusan shekaru 5 da 6 suka wuce, duk shekara in ruwa ya ƙarfi ya fara haurowa ta kan nan, to sai ya lalata wannan gadar. Shine aka nema cewa a yi mata aikin da in Allah ta daina lalacewa a shekarun da suka wuce a baya.
Duka dai a wajen wancan kewaye na duba wannan aiki, bayan Honorable Abubakar Ali Bulat ya kammala isar da wannan saƙo, sai Dr. Aisha Nyako da ke a matsayin babbar sakatariya a hukumar daƙile zaizayar ƙasa ta tarayya ke tabbatar da shirin da suka yi domin ganin an yi dukkanin abin da ya dace wajen bunƙasa noman rani a ƙasa Najeriya.
Mun zo ne daga Abuja mu zo mu gani me ke faruwa a nan, kuma mu zauna da ku mu tattauna, mu san me ke damun ku da me kuke so, da kuma mu san yadda za mu tallafa maku a cikin wannan al'amarin noma. Musamman za mu gyara channels ɗin irrigation don ku samu ku ƙara noma, kuma za mu kawo turawa da za ku taimake ku a san yadda za a yi a ƙara noman da kuke yi. Abin da dai muke so da ku, ku riƙe amana, za mu kawo muku taimako kuma ku amfana da shi insha Allah. To Allah sa mu dace, kuma ku taya mu da addu'a, Allah sa wannan abin a yi shi lafiya kuma kowa ya wadata.
Dr. Aisha Nyako kenan, babbar sakatariya a hukumar daƙile zaizayar ƙasa ta tarayya. Sai dai da alama irin waɗancan ayyuka da wakilan ke samowa al'ummarsu na iya fuskantar tasgado idan an yi duba da wani zargi da ke yawo kan shugaban ƙaramar hukumar Rano daga shugabancin jam'iyyar NNPP. Tuhuma ce da shugaban jam'iyyar Alhaji Ibrahim Dattin Rum ya ga dacewar kwarmatawa, duba da irin barazanar da wani aiki da wakilinsu na tarayya ya kawo musu ke fuskanta.
Mun tayar da wani abin alkhairi wanda ya kawo mana yau a matakin karamar hukumar na aiki da zai shafi Ranar Kibe da Bunkure da Samaila da Takai, na aikin channel na ruwa da zai tafi a kama noman rani, domin noman ranin nan muna son sa da sai dai mu tsaya mai noman damuna. Mun yi noman damuna kuma mu koma mu tsaya cik, domin ba mu da wani abu da za mu koma yi, noma kawai muke yi. Wanda yau an turo ma'aikata daga Abuja, mun je gindin dam, mun je Karaye, mun je Kiru, an zo Takadam, an je ruwan Kanya, sannan muka yi sallama da baki. To amma an waye gari kuma filin ma nan gaba ne masa za a rasa. An waye gari gandun sarki al'umma ne gabaki ɗaya. Yau an waye gari da ɗan kaka sun je sun yanka gun nan, sun saiwa da wani bawan Allah wannan garin sai da filin nan sai da aka je aka shiga gonakin mutane.
Bisa zargi ko kuma kuna da hujjojin da ke tabbatar da?
Ai wannan ba zargi ba ne, hujja ce. Ko a tayin motar na kasa kace Naziru ya sai da gandun sarki da ke da ɗan kaka ɗan kawu jagoran Rano, za su ce da kai haka ne. Babu kazafi a wannan. Zai gidan gonar kaji, abin da yake faɗa kenan, gidan gonar kaji zai.
Kun ga takardu da ke tabbatar da hakan?
Eh to guri ga nan an zo an share shi, a yanzu mallakin sa ne, ba wanda ya isa. Zama magana yake ba zai rushe ta shi, zai rushe ina ne kawai dan dai ya za a samu kuɗi. Duk jihar Kano babu inna CRC ba ta tafiya daidai irin karamar hukumar Rano. Mutanen nan fa sai da aka je ofishin Muhuyi dan masa jihar mu belin su da shi da ɗanka, an kama su da sun ci kuɗi na mata guda 80 naira dubu hamsin hamsin.
Bisa da ya zargi ko tunda ba kotu ba ne a yi wajen muhi ko?
Ba zargi ba ne. Gurin Muhuyi guri ne na gargaɗi. A in ba rami ba abin da zai kare rami. Ya je ya yanka filin AC a jikin sakatariya ya sai da shi, ya yanka filin treasury ya sai da shi, ya ɗauke tantan ya sayar, ya ɗauke tantan ɗin Hizba ya sai da ita, babu ita.
Alhaji Datti Ibrahim Rum kenan, shugaban jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Rano. Mu karkare shirin da ɗaukar wani saƙo da ke fita daga bakin wakilin al'ummar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji, Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa, wanda ke ganin lokaci yayi da ya zame musu wajibi su kawo ƙarshen saɓanin da ke tsakanin tsoffin gwamnonin Kano biyu, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, waɗanda a yanzu haka ke neman shekaru 9 da samun saɓani a kasuwar buƙata ta siyasa. Don haka ne Kofan ke aika goron gayyata ga waɗanda ke son ci gaban jihar Kano da su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin an daidaita tsakanin tsoffin aminan biyu.
Duk mutumin da yake bin rigingimu da ake a Kano, fi sabilillahi ya san cewa tana da alaka da rashin daidaituwa tsakanin mai girma jagoranmu Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da shi kuma jagoran APC Abdullahi Ganduje. Muna tafiyan mu yan NNPP ne, mu Kwankwasawa ne, ba za mu canza ba, muna tare da Kwankwaso, amma ya zama tilas in ba dan kar a ce na yi rashin kunya ba, tun da ke da magana ne na ɗa da ubansa, da sai in ce ko suna so ko ba sa so, dole ne sai mun yi duk abin da za mu iya ƙarfinmu mun daidaita Kwankwaso da Ganduje. Magana siyasa wani abu ne daban, in sun ga dama su zo su haɗe, wanda wasu mu mun fi son haka. In kuma ba su ga dama ba, kowa ya yi siyasarsa. Amma a bisa ka'idan musulunci, duk wani mutumin kirki a Kano ya san cewa halin da ake ciki ya kamata a ce kowa ya zo a haɗa hannu mu ga yadda za mu yi a daidaita Kwankwaso da Ganduje. Abokanai ne, sun daɗe da juna, sun yi abubuwan arziki tare, abubuwa ya zo ya shiga tsakaninsu, kuma abin yana da ciwo in kai kamar babban amininka wanda ka fi amince masa ka ce ya maka wani laifi. Magana nan da yake ba wai ina ga maka cewa abu ne mai sauƙi ba, kowa na ciwo a zuciyarsa. Saboda haka ina kira ga duk mutanen da suke da ra'ayi irin nawa su zo, dama mun fara kebulin, mun fara aiki fiye da yadda kake zato na ganin cewa mun daidaita su. In a Kwankwaso na daura yarsa aure, Ganduje ya ce. In Ganduje na daura yarsa aure, Kwankwaso ya ce. In an yi wa Kwankwaso rasuwa, Ganduje ya ce. In an yi wa Ganduje rasuwa, Kwankwaso ya je. A ci gaba da mutuntaka.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, da waɗannan kalamai na Abdulmumin Jibrin Kofa da ke wakiltar Kiru da Bebeji a zauren majalisar tarayya muke naɗe tabar shirin a wannan rana. A madadin dukkanin abokan da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dansudu da Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin, ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.